Assalamu alaikum. Jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Recently abin da ya sa ban yi bidiyo ba ɗan kwana 2 ya samu saboda dalilin na ɗan yi fama da rashin lafiya wanda ya yi affecting ɗina, wanda ban cika yin bidiyo ba sosai da sosai a nan wato wannan YouTube channel tamu. So a gurguje abin da nake so in nuna muku shine, wato recently na shiga wannan trade ɗin tare da wato VIP members ɗina, wanda na ce musu dama mun sanya stop loss ɗin around this place, wanda kuma muka sanya take profit one ɗin around this place. So abin da ya faru shine market ɗin ta ɗauke mu about 2 hours, 2 hours muna jiranta domin ta je ta yi mana hitting take profit ɗinmu ko kuma ta yi mana hitting stop loss ɗinmu. So losing a market is part of the game. Abin da na sani shine da yawa jama'a mukan manta da wasu abubuwa which is very important da ya kamata in faɗa muku a halin yanzu shine, idan ya zama na cewa kana so koyi forex, ka tsaya wa forex ɗin ita kaɗai. Idan ya zama na cewa kana so koyi crypto, to alal haƙiƙa ka tsaya mata ita kaɗai. Za ku ga cewa ni na iya crypto kuma na iya forex, dukansu gabaki ɗaya babu wanda ban iya ba. So amma menene, nakan ɗauki part ɗin da ya zama mun benefit to me, in ɗauke shi domin in yi amfani da shi. Abu na gaba da zan ƙara muku bayani shine, don't ever depend on a signal. Ya zama na cewa ka samu knowledge da yadda za ka rinka gabatar da wato ba da signal da kanka. Knowledge in forex is far, ya yi nisa fiye da kowane kalan knowledge da za ka je ka samu. Yadda ka san ka shiga makaranta ce ta university, dole ne ya zama da cewa an koya ma abin, ka san abin, ta ya za ka tafiyar da abin. Kun gane? So haka forex take. The moment idan ka shiga cikin forex trading, akwai abubuwa da ya kamata a ce ka fahimta bil haƙƙi da gaskiya, waɗanda za su baka dama ka gane meye ma kasuwar forex. Kun gane? So za su baka dama ka gane meye ma, ina ma kasuwar ta nufa. Abu na farko shine na yi class da dama waɗanda students ina suna samun alheri a wannan class nan nawa. Abu na biyu shine na yi hosting ɗin yanzu wata kalar signal da za mu ringa amfani da shi da ni da membership nawa, wanda zan fara ta zuwa gobe Monday. So na sanya kuɗi a wani ƙaramin account nawa which is 330 US dollars. So 330 US dollars zan yi using 0.03 per trade, kuma abin da muke so mu rinka samu is about 48 pips. Abin da yasa na ce ba zai kai 50 pips ba, saboda yawancin jama'a 50 pips ɗin nan, yawancin kowace kalan kasuwa idan zaka nemi mata 50 pips, calculation ɗin duk yana nan, ba wai ba sa zuwa ba, suna zuwa. So yawanci zawa kasuwar akwai yanayin da ake yi da mutane wajen neman 50 pips. Zawa kasuwa tana yin zigzag ne sosai da sosai. Zawa kasuwa a yaushe idan kana so ka nemi, za ga kasuwa tana yin haka, tana yin haka, tana yin haka. Kun gane? So yawancin idan a ce nan ne 50 pips ɗin, idan zai zo nan kasuwa to so zai iya zuwa kafin ya dafa shi ya zo ya koma nan. So kun ga around this level muna da only 49 pips ne. So shi yasa take profit ɗinmu zai zama around 49 to 50 pips. Stop loss ɗinmu ma shi ma ɗin zai zama 48 pips ne. Kun gane? 48. So za mu rinka amfani da 1 to 1 risk reward ratio. Kun gane? 1 to 1 risk reward ratio. So abin da yasa zan yi amfani da wannan shiri, yawancin waɗanda suke shiga signal ɗinmu suna da sun yi purchasing funded account and they would like to pass that account. Kun gane? So I expect them to be using big lot size. Kun gane? Saboda menene? Muna so mu zama da cewa muna da short time trading ne. Saboda ni a rayuwana ina da wani abu, ina da buƙatar a yaushe ya zama na cewa na samu abin da yake is very simple and effective. Kun gane? Simple and effective. Ya zama da cewa mun shiga market sannan mun fita within the day. Ina so ya zama da cewa all my signals waɗanda nake bayarwa a rana ma kawai you can withdraw your money. Abin da muke caji akan wannan signal is 30K US dollar monthly subscription. I bet you ko da $50 ka shiga, only $50, da yardar Ubangiji babu abin da zai hana ka Ba za ka rasa abin da za ka biya a wata ba, kuma ka sannan kai ma ka samu kuɗinka. Abin da nake so mu ringa samu da wannan account din, abin da nake so mu ringa samu shine mu ringa aiming 1000 pips every month. Amma fa zai fa haka 1000 pips, kun gane? Zai zo zai fa haka, zai iya kuma kaiwa na ƙasar, ya danganta daga yanayin wato wannan. But no matter how, ina so ya zama da cewa mun yi succeeding, mun samu abin da ya kai 1000 pips with one risk reward ratio. Kun ga wannan 1 to 1 risk reward ratio din, ba kowane trader ke iya amfani da shi ba. Wallahi duk trader da ya ce zai amfani da irin waɗannan kuma only yana so ya scalping ne 48 pips, ba kowane kalan trader ba. Sai ka samu experience a market wanda ya kai kana trading for about 7 to 8 years ko kuma 10 years kana trading forex market, sannan zaka iya kai ka ringa graphing din waɗannan abubuwa. Abubuwan da zamu ringa trading duk gasu nan. Zan yi trading USD JPY, Euro JPY, gold shine the most traded abin da zan amfani saboda it's more simpler. Za mu rinka taking advantage in gold ne a koda yaushe. Idan yayi ƙasa ko kuma yayi sama, mu samu mu nemu inda za mu nemu waɗannan percentage ɗin nan namu. Kun gane? So gabaki ɗaya wannan fa kasuwar da na bayar ba ta tafi da mu against us up to 30 pips ba, sannan ta draw sai da ta tafi ta ba mu about 80 pips to 100 pips, sai da ta ba mu almost 80 pips. So kun gani, duk irin waɗannan signals ɗin su ne zan gabatar na ringa abin nan ɗinsu. So abin da nake so gane shine with 1000 pips shine the moment idan kuka shiga market with 0.01, wanda kun gani na sa $300, wanda zan nuna muku account ɗin yanzu. Bismillah, bari na, I think, but let me just open the account so that you see it. I clicking ɗin shi. So now abin da nake so in nuna muku shine with 0.01 per entry, in kana da $50 zai baka $4.8. $4.8. Idan kana amfani da Exness, you are required to withdraw $3 minimum. Minimum of $3 you can withdraw. Kun gane? Minimum of $3 you can withdraw. So daily za mu yi mai trading kamar guda biyar ko guda uku. Let's say guda biyar. From the 0 to 3 trade daily shine abin da za mu ringa amfani da shi. Zai yi wahala mu faɗi guda ɗaya. Sometimes ma gabaki ɗaya idan muka yi sati za ku ga cewa profitable ne, da wuya mu samu loss ko guda ɗaya. Saboda da wannan strategy da shine na amfani da shi before na dinga passing ɗin prop firms. Waɗanda prop firm ɗin yawanci ma ba nawa bane ba, na yi passing ɗinsu ba ɗaya ba biyu ba. So shine nake so in yi amfani da shi in yi wannan ɗinsu. So signal ɗinmu is 30,000 naira. Ba wani ragi ko kuma ƙari da zan yi wannan because of I know what I'm going to give you guys. Kun gane? So duk abin da zan bayar da shi ana zan tsaya in bawa kai, in yi dedicating in time ɗina in bawa kaina. Yanzu already is ongoing, mun riga mun buɗe. Okay, sorry. Already mun riga mun buɗe wato signal ɗinmu na May June ɗinmu, mun riga mun buɗe ta, wanda kuma za mu ci gaba da bayarwa mutane da signal ɗin nan with high winning rate. At least ina da almost 80% winning rate da wannan strategy da zan rinka ba ku da yardar Ubangiji, saboda is one to one risk reward ratio. So one to one risk reward ratio ba kowane trader bane zai iya baku wannan. Na daina in rinka baku wani TP1, TP2, TP3. I will only give you stop loss and take profit. 48 pips, 49 pips, 50 pips, haka zan rinka baku stop loss and take profit. Kun gane? Sometimes I will just give you stop loss. Idan ya je kai da kanka, saboda menene? Bayan ka biya 30,000 naira ɗin nan, so idan har za ka yi continuous making a da very 30,000 naira ɗin nan, za mu yi class da ku a wata akalla sau biyu, waɗanda zan ƙara nuna muku strategy da ake amfani da shi a trading a forex market. Yawancin jama'a kada a yi a bakku a baya ba ku shiga wannan abun ba, saboda the moment idan mutane suka fara passing ɗin prop firm ɗinsu, za su fara withdrawing ɗin huge amount of money. Let's say ka yi purchasing ɗin 5K prop firm, per my signal use 0.1, ba wai 0.01 ba ko kuma 0.1 za ka using, ba wai one standard ba, 0.1, saboda kai protecting in daily drawdown ɗinka. Kun gane? 0.1, $48 fa za ka ringa samu. Idan aka Allah ya taimake ka a rana ka haɗa 200 US dollars. Idan muka yi trading guda biyar, me suke buƙata? $400. To me ya rage ma? A cikin sati ɗaya biyu za ka kai passing ɗin prop firm ɗinka, za ka kai passing ɗin shi, an baka live account within the month. Duk yanda zan yi da wannan 30K ɗin, insha Allah sai na san yadda zai kai passing ɗin prop firm ɗinka, ka fara an san ma kuɗi da kanshi.
Kun gani, ka yi trading na one month ɗin, ka fara ansan kuɗin ka. Saboda ina so a prop firm ɗinka na 5K ɗin nan ya zama at the minimum you can withdraw, at least zaka iya withdrawing $800. Kun ga $800 is a good amount of money da ya kamata a ce dama mutum ya yi withdrawing ɗinta a market. Kusan naira 700,000 mutum zai withdrawing ɗinta with just 30,000 naira da ka biya wannan fee ɗinka. Kuma is continuously. Kuma ku sani cewa akwai abin da zan fito da shi which is very important kwanan nan. Akwai mentorship ɗina, as of now zan ajiye shi, waɗanda suke ciki zan basu a ciki now. Saboda menene? Yawancin jama'a ba sa iya su biya mentorship. So kuma because of ban ma da lokacin da zan tsaya ina cewa gashi kaza kaza kaza, waɗanda nake tare da su I will teach them based on my knowledge, naga cewa sun iya training ɗin da kansu, sun iya komai da komai wanda suke wannan. So I will stop accepting any upcoming mentorship. The only thing shine ka biya only 30K ɗin nan, za mu adding ɗinka in baka taɓa iya forex ba, za mu yi adding ɗinka a wato basics na forex ɗinmu. Ka je ka kalli bidiyoyi, ka kalli komai da komai, ka shiga signal services ɗinmu. Idan ka shiga signal services ɗinmu, za mu rinka yin Zoom class tare da kai, za mu rinka tura link waɗanda za ka yi kai joining a nan wajajen. Za mu fitar da wani, wato kafin a yi Zoom class, za mu fitar da wata idan page wanda duk wanda yake da tambayoyi zai je ya tutura wajen mu. Kuma lokacin za mu picking ɗin duk wata kalan tambaya take wacce za ta yi amfani ga traders, sai mu rinka answer ɗinsa a Zoom class, saboda ba lalle ba ne mu rinka buɗewa kowa zai iya yin magana ba. So kun gane, saboda interaction, wani lokacin yana wajen sana'a shine, wani lokacin yana wani da dare muke yi, wani lokacin yana wani sana'a shine. But abin da ni nake ƙoƙari in yi a nan arewa shine in yi creating the largest wannan community na traders waɗanda they are making from the market. Na farko shine ku fara samun jari da prop firms. Da prop firm ake fara samu. Yanzu ka fara ɗaukan $800, idan ka ɗauka for at least 5 months, za ka yi upgrade ɗin account ɗin ka kai with this on $800. Idan ka ɗauka su biyu, kana da kusan nawa kenan? Kuɗi ne mai yawa ko? So za ka sai na 50K dollar. Daga 50K ɗin nan za ka koma kana ɗaukan abin da ya kai $2000 every month. $2000, ka riga ka samu jari already. Za ka yi investing a physical business ɗinka, kana ka sa wani business ɗin kamar miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5, kana wannan, sannan kuma ka zo kana trading ɗinka. Ku sani cewa at any given time zan yi exiting ɗin wannan signal services ɗin nan. Yanzu ina so ku taking advantage ɗin yanzu ne, ya zama da cewa kun yi passing prop firms ɗinku, kun gabatar da yadda za ku ringa trading ɗinku, kun iya yin trading, sannan kuma ina yin class tare da ku. Signal service zan iya tsaye da ita, but zan ci gaba da yin wannan koya muku trading, ya zama da cewa you can trade on yourself. Za ku yi trading, nuna muku ma, zan nuna muku live trading view da yadda na baku signal ɗin, da yadda trading ɗin ya kaya, da kuma dalilin da yasa na shiga wannan kasuwa. So duk abubuwan na zan rinka yin su a cikin live ɗina. So wannan na kawo shi ne domin ya zama ease gare ku mutane, ya zama da cewa idan ka biya signal ɗin, you also have the opportunity da za ka iya ka shiga, wato ka ringa samun updates ɗinmu. But monthly subscription ɗinka is 30K. Ina so at least mu samu kamar mutum 100 waɗanda they are part of us, suna making from us, sannan kuma suna passing ɗin prop firm challenge. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan ƙara muku bayani akai shine, kada ka zo ka yi buying prop firm ya zama da cewa you are trading on your own. In dai har za ka yi trading on your own, da yawancin trader, you will never pass that prop firm because of you don't have the skill to trade on your own. Sai ka samu skill din, saboda shi yasa aka fito da prop firms din. Yawancin out of trader da ake faɗa muku cewa 100% ɗin nan, only 90%, 98% suke succeeding a forex market. It's true. Shi yasa aka fito da prop firm. Duk wani kamfanin prop firm yana samun kuɗi na tashin hankali a kan prop firm. Saboda menene? Idan ma ka je ka yi focus, in baka da skill din, you will fail the prop firm. Za ku fail. Shi yasa suke ba ku kuɗin da yawa, su ce muku ai gashi nan sun yi covering din loss ɗinku, sun yi muku waye da waye. But ka sani cewa idan har mutum 100 sun je sun yi purchasing prop firm, I'm very very sure 90% will fail. To out of 90%, kowa ya biya a bashi $50 times 100 is a lot of money. To only 10% ɗin nan, ku duba ku gani, ai abin da lissafi ne. Su karan kansu bature yana da wani abu ta komai da zai yana da lissafi din akan shi. Ku ne da ba ku iya ganewa. So ta yaya za ka kai ease din kanka ya zama da cewa you pass that prop firm? Shine na faɗa muku ga yanda za mu yi. Za mu shiga da big lot size mu, we have our risks, sannan kuma muna we have our risks and our reward. Muna da risk ɗinmu, sannan kuma muna da reward ɗinmu. Shi yasa na ce mu amfani da one to one risk reward ratio. Sannan abu na gaba da zan ƙara muku bayani shine very important. Idan ya zama na cewa safiya ta yi, ka je ka yi sallah asuba, ko kuma kin je kin yi sallah asuba, a lokacin da muke trading, at that very time, ƙarfe nawa ne? Sorry, akwai abin da yake dan damu.
So at that very time da ake yin sallah asuba, around ƙarfe 5 ne daidai ko wasu suna fara. So idan ka je kai sallah asuba ɗinka ka dawo ƙarfe 6, open your data, don't off the data. Ka jira mu har zuwa ƙarfe 4 na yamma. A duk lokacin ina iya gabatar da signal. Tun daga wannan lokacin na zan iya sa signal. So ba wani kada wani daily target. Burinmu shine we all achieve and pass our problems. Kun gane? Sannan kuma idan na bada take profit and stop loss, wanda kuma zan muku bayani idan kun shigo signal, shine zai taimaka muku wannan stop loss din a take profit ne. Zan yi bidiyo mai kanshi, zan sa muku a signal services ina, saboda ku rinka dan caccanza abin, saboda wasu prop firm din kun siya tare da wani kamfani iri ɗaya. So kada ku rinka sa stop loss din da take profit din duka a lokaci guda ɗaya, kala ɗaya. Zan rinka faɗa muku yadda za ku rinka caccanza, yadda za ku rinka abin nan, so wanda shi ma kuma ilimi ne mai kyau wanda zan muku showing din shi idan kun shigo cikin wato signal services ina. Burina shine ya zama da cewa 'yan arewa, musamman ma waɗanda suke akwai mata waɗanda suna taimakon iyayensu ne, wanda na sani da good. Kuma akwai waɗanda za ga sun shigo suna cewa da Allah ya za a yi ne a samu, suna da yara ko kuma marayu da sauransu ma suna so su yi wannan harka. Saboda menene? Physical business a yanzu gaskiya tsakani ga Allah yayi wahala. Amma the only option da zaka iya kai, forex is the best way da zaka zo da $50 ɗinka kana samun kuɗin da daily zaka rinka ɗaukan ɗawainiyar kanka. So kun gane? So wasu da dama za su zo same ka ce ma 30K ɗin nan gaskiya oga yayi yawa. Ka bai yawa ba. Abin da zaka zo ka tarar, abin da nake so ku gane shine ba wai ka sami ilimin ba. Bayan ka zo ka biya 30K ɗin nan, zaka sami ilimi, sannan kuma ya zama na cewa ka ajiye kuɗinka waɗanda za su ma amfani wajen yin trading ɗin nan. Insha Allah za mu yi trading ɗin, kuma sannan zan rinka yi muku abin da ya dace akan wannan abu. Ok, I'm sorry, gashi ya riga ya buɗe kamar yadda kuke gani. Wannan wajen an sa Exness kamar yadda kuke gani, Real 20. Wanda ba shi da account da Exness, na sa link a description na wato wannan bidiyoyi na. Kuma ga kuɗin da na sanya, 330 US dollars, gashi nan. So za ku ga abin da insha Allah za mu trading da wannan account din, wanda zan rinka updating ɗinku regularly akan wato tafiyar wannan account ɗin da yadda Ubangiji. Kuma da yadda Ubangiji account ɗin nan sai ya koma ya yi doubling, ya yi doubling, ya yi doubling a gaban idanunku. So gashi nan account wannan ya riga da yake yana amfani da wato Apple computer ne. Yawanci dama wani lokacin MetaTrader 4, saboda programmers ɗin ba su yi shi yadda ya kamata ba, ba abu na kamar website ɗin. So shi yasa na ɗauko wannan domin in nuna muku. So kamar yadda kuke gani, wannan shine. Sannan kuma ga duk wanda yake da wato sha'awa ya shiga, kun ga is real account, ba na trading demo. So na sanya kuɗi ne kaɗan domin ya zama da cewa da shi zan rinka updating ɗinku, ba zan rinka samu ku big account ku ga wannan ɗina ba. So I will update you guys with this account. Zan rinka using 0.0 3 kamar yadda na yi alkawari per my signal, which is zai bani around 14 US dollar per my entry. Duk entry da na shiga zai bani $14. Kun ga $14 ɗin nan is a lot of money da ya kamata ku sani cewa per my signal idan na shiga, take profit ɗin farko zai bara around $14 ne. Kuma $14 ɗin muka yi times 740 times 14, kun ga duk shiga ɗaya zan rinka samun 10,000 naira kenan, wanda is a reasonable amount of money da ya kamata ku sani. Kuma za mu iya mai wannan trade ɗin sau biyar a rana, sai mu ce times 5. Kun ga zai rinka bani kusan 51K kenan every day zan iya samu waɗannan kuɗaɗe a cikin wato wannan account ɗin. So idan har zan iya samun wannan 51K ɗin, sai in ce minus 14, a ce mun faɗi ma guda ɗaya. Kun gane? Saboda to zan rinka samun 37,000 plus 37,800 naira kenan idan har mun yi trading ɗin guda biyar a rana. Wani lokacin za mu iya guda uku, wani lokacin za mu iya guda biyar, wani lokacin kuma zai iya kasancewa guda biyu, ko kuma wata wani lokacin ma bai mu yi trading ba. Ya danganta da ganin market condition da muka samu. But insha Allah da wannan kuɗin kawai za ku iya ku rinka samun kuɗaɗe masu yawa a cikin market. Only this $300 za ka iya ta azurta ka ga akwai equity ɗinka yayi 20 up to 2K US dollars cikin kankanin lokaci, muddin kana trading with risk management. 0.03, abinda yasa zan yi amfani da 0.03, na faɗa muku idan I have $100, abin da yake kashe mutane shine sai suna da $100 da will use 0.10. Kun ga ba ku yi trading ne da ba ce ba. Na faɗa muku $100, I will use 0.01. So kuɗi na ya kai $300. $300, I will use 0.03 as a professional ma fa kenan. If you are not professional, I will advise you to keep using 0.02 with $300. Kun gane? 0.02 zai iya baka $10 for our signal, ko kuma ya baka na 8 point something US dollars, $8.5 ba for the signal. Babu irin investment da zaka je ka sanya waɗannan kuɗaɗe a ranka baka waɗannan kuɗaɗe cikin ƙanƙanin lokaci sai a forex market. Kamar yadda ne bayani, dole ne ya zama da cewa kuna da time ɗinku, kuna da lokacinku, ya zama da cewa kun sa a ranku cewa wannan forex ɗin kun fito ne domin ku nemi kuɗi a ita.
Kuma ya zama da cewa kun yi dedicating ɗin time ɗinku, tunda har ni zan yi dedicating ɗin time ɗina, what about you? Ba za ka yi dedicating ɗin time ɗinka ba, kai da kake bukata a sanya ma abu, kai da kawai jira kake yi, ni kuma can ina analysis ne ina sauransu. What about you? Ya kamata a ce ko da yaushe your data is active. Kada ku rinka, yawanci 'yan Najeriya muna da wannan mentality din mu na always we should switch off our data kawai saboda muna tunanin kuɗin mu zai kare, data mu za ta kare. A'a, datan ka ba ta kare ba muddin kana neman kuɗi, saboda da kuɗin za ka rinka siyan data din. So ka ajiye wa data ita ma din budget ɗinta na musamman, kar ka ringa off ɗin data ɗinka. Abinda zan baka shawara shine, yawanci bana da matsalar wuta, ya zama da cewa kana da power bank da za ka yi amfani da shi, ko kuma ka yi providing wuta a inda yake. Saboda menene? Wannan waje mun fito ne domin mu zo mu nemi kuɗi, kuma you have to be always online tun daga ƙarfe 7 ko kuma mu ce ƙarfe 6 ma na safe ka zauna online. To ka sani fa sai wajen 4. Ban hana ka je ka ci abincin ka ba da sauransu, but put your phone on alert. Yawanci a Telegram nake ba da signal ɗina. Set your Telegram, ka sa wani notification na musamman wanda idan har na sa wani abu, kawai za ta yi kara da wannan notification, za ta fayyace ma cewa lalle na sa wani abu wanda kuma ni ne na sa wannan abu is beneficial. Sai ka duba shi ka ga me na sa akan wannan abun. So wannan zai ƙara taimakawa sosai da sosai wajen ganin cewa kun yi wato abubuwan da ya dace a cikin wannan abu. So yanzu kuma zan yi bidiyo ne akan waɗanda suka shiga signal group ɗina, waɗanda zan nuna musu bayan mun ba da signal yadda za su ringa gabatar da trading ɗin nasu a yadda ya dace. So da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wata da na fi trading. Bye bye.